Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A duk wanda yake da muradin wannan sirri kuma yake son cikakken bayani na wannan sirri, to lallai insha Allahu ya bi mu ta private. Amma idan ya kasance cewar ya yi rijista, to insha Allahu za mu tabbatar mai da yadda ake amfani da wannan sirri sosai sosai. Lallai lallai wannan aiki haka yake insha Allahu karim. Ko ba komai, bari mu buɗe shi insha Allahu. Wannan sirri yana haɗa ka da manya-manyan mutane, sannan kuma kana samun yardar Allah a kusa insha Allahu. Ba kai ba, duk wanda ya zo wurinka neman buƙata, Allah subhanahu wa ta'ala zai biya masa. Bijahi sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam. Kaifiyar yadda ake ana rubuta wannan hatimin yadda kuka gan shi haka, a tsakiya inda aka rubuta ismuka, mutum yana saka sunansa. Idan mutum ya saka sunansa, zai yi ƙaramar laya ɗaura akan tasbinsa. To kullum bayan an yi sallar asubahi an gama, mutum zai karanta Allahu Hayyul Qayyum Zul Jalali wal Ikram kafa 1340 insha Allahu. Sannan a bayan sallar magariba kuma, bayan sallar magariba kafin a kira sallar isha'i, zai karanta Allahu Latifu Muhammadu Ahmadu, Allahu Latifu Muhammadu Ahmadu. Lallai wannan aiki haka yake. Mutum yana samun cikakkiyar yardar Allah, kuma duk abin da mutum ya ɗirsa a zuciyarsa yana yiwuwa, yana tabbatuwa, yana faruwa. Lallai wannan haka yake. Bayan sallar asuba mutum zai karanta Allahu Hayyul Qayyum Zul Jalali wal Ikram kafa 1340. Tazkuru qabla dulu'i shamsi insha Allah. Wannan karatun kafin rana ta fito, fi kulli yawmin, kowace rana ake yin shi. Adadu, to ga adadin nan shine ce ma 1340. Wa tazkuruhu bainal maghrib wal isha'i. Sana ka karanta wannan shi ma bayan sallar magariba amma kafin sallar isha'i. Bainal maghrib wal isha'i, tsakanin sallar magariba zuwa sallar isha'i. Ba a san a kira isha'i ba a kammala ba. Shi kuma ana karanta Allahu Latifu Muhammadu Ahmadu, shi kuma 340. Wa jumlatu zalika shine ya baka cewar jumlar su baki ɗaya 1680, 1680. Lallai wannan aiki haka yake a kauta maza. Assalamu alaikum warahmatullah.